Duk wagga matsalar, gwamnan Kaduna tsoho El Rufai ya yi bayani a kanta. Idan ka koro barayi daga jihar Zamfara, za su ruga za su je jihar Katsina. Idan ka koro su daga jihar Katsina, za su tsallaka za su yi jihar Kaduna. Idan ka kora su jihar Kaduna, za su je jihar Niger. So kaga da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger sai sun haɗa kai. Me ya haɗin kan da za su yi? Da sojojinsu da 'yan sandansu da 'yan sa kansu ga baki ɗaya da gwamnonin duk, sai a zauna, sai a fitar da tsari wanda shine takamaiman tsari na tsakani da Allah, ba tsari na a ce a yi sulhu da mutanen nan ba. Mafi yawa mutanen na an ƙyale su ne suna walwalar su duk yadda baka tsammani, because duk inda za a ce mukarraban gwamnati ta sama su je su zauna da mutanen nan, mu muna can jiha, yau in an ka kashe wanga, an ka sace wanga, gobe an ka kashe wanga, wai a ce sulhu akai da su. That tells you nan wani na nan yana kulle hanya, can wani na can yana buɗe hanya. Idan wannan ya yaƙe su ya masu bam, wancan ya zauna da su ya ba su kuɗi cewa ku daina.
To amma watakila za a iya cewa 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfin jami'an tsaro na Najeriya ne, shi ya sanya tunda ba a iya murƙushe su da ƙarfin bindiga, to dole sai a lallaba su domin a kai gaci a samu zaman lafiyan da ake ganin waɗansu yankuna na duniya an yi irin wannan maslaha da sulhu kuma ta yi tasiri, ko?
To ai kuwa, wa iyazu billahi, in a ce ga baki ɗaya Najeriya bandits su hi ƙarhin gwamnatin Najeriya. Ko budget na defense ministry na Najeriya ka kalla, babu bandits ɗin da ya ga kuɗi irin wa'annan. Su suke da sojojinmu, suna da wuƙa, suna da bindigogi, suna da motocin da za su shiga yaƙi, suna da jiragen sama, sannan numbers ɗinsu aƙalla sun kai, yawansu sun kai 200,000. To ta ina za a ce kuma an kasa yaƙin wa'annan bandits? Ashe duk mu tattara kayan mu baki ɗaya mu samu wata ƙasa da an kai Ghana must go, yanzu Najeriya a yi must go.
To amma idan har ba su fi ƙarfin dakarun tsaro na Najeriya ba, to me yasa aka kasa murƙushe su? Me yasa aka kawo har yanzu an yi shekara kusan 15 zuwa 20 ana fama, har da su kansu jami'an tsaro ba su tsira ba, ana kakkashe sojojinmu, ana kashe 'yan sanda, ana kashe jami'an sarki a lokuta daban-daban, ana yi musu kwanton ɓauna, ana kai musu hari, amma har da haka a ce kuma an kasa shawo kan matsalar nan sama da shekara 20, ana tura kuɗi kowace shekara na dubban miliyoyi, amma kuma a ce har yanzu 'yan ta'addan nan suna suna walwala.
Rashin accountability da Najeriya rashin bayani akan kuɗaɗe.
Wato rashin bayani akan kuɗaɗen da ake zuwa.
Misali, ka ɗauke ni ka bani gadin gidanka, sai aka zo aka yi sata, wane ne na farkon da zaka tambaya?
Mai gadi.
Mai gadi zaka tambaya. Najeriya sai ta yi hankalin da in ta sa soja nan aka ce kuma na an samu matsala, ta kira sojan nan ya mata bayanin dalilin da yasa an ka samu matsala. Saboda in babu shi, kowa zai yi yayi da ya ji daɗi kuma ya matsa, babu accountability, babu. Shi yasa ga baki ɗaya duniya, in ka kalli Najeriya da al'amuran muke tafiya, mu da muke matasa, wallahi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a ce ƙasa babu inda za a samu accountability, kuɗin talaka ake ɗauka a zubar da su yadda aka ga dama.
Wato ba a ba da bayani mai aka
Ba a ba da bayanin me aka yi da su. Bancin ba a ba da bayani, yanzu bari in baka misali. Kana da labarin issue wagga makarantar FUG da an ka shiga an ka sace mutane? Information ya zo tun kafin lokacin, kuma gwamnati ta tura mutane ta ce a tsaya. Amma ga baki ɗaya ko da lokaci ya yi ƙarhe 2 mutanen nan suka zo sata mutane, wancan mutanen ba su nan. To ina question ɗin yake? Ba a tambaya. An ce ka tsaya nan saboda gada wata matsala ta samu, sannan bayan awanni kaɗan kawai ka tahiya ka kuma wani abu ya faru. Ba a bincike, ba a tambaya. So don haka shi yasa wata ran gwamnonin su hannunsu na tsaye yake. Shi yasa a wannan gwamnatin tamu, first abin da muka hitar da shi shine Gwamnatin jihar Zamfara ta Dr.
Wata cikin gwamnati?
Dauda Lawal. Sai muka ce to me ƙarhin jihar mu, abin da muke iya yi akan security, me ne kuma sai mun haɗo da federal government. Sai muka lura muka ga to mu abin da za mu iya yi, human capital development, mu taimaki mutane da ƙananan kasuwanci, sannan mu taimaki yaran mu su taimaka makaranta, mu taimaki mata da sun katsuwa ba su taimaka makaranta ba su ma da sana'un yi. Wannan shi zai rage raɗaɗin mutane suna zaune da duk wanda ya zo ya ja su da harkar sata ko harkar kashe-kashe su shiga ciki. Na farko kenan. Na biyu, muka ce yaran ga da aka recruiting almajirai, mu tabbata cewa sun shiga makaranta da su da marayu, because in ka samu yaro yanzu wanda an ka kashe marayuwa kawai baban shi ya tura shi don bai iya ci da shi ya tura shi almajiranci, ko yaro maraya wanda bandits ma kila na kashe mahaifin shi, ya taso bai ga gwamnati ta taimake ba, zai taso da haushin gwamnati. Amma in ya ga gwamnati tana kula da shi, ko wani ya ga ya ja shi, zai ce wallahi wani a'a, Ni can wurin shi a daidai da ni, saboda ga wani can da ya tahi bi gwamnati sun sa shi makaranta ko an ba shi sana'a yi ko wani abu da haka nan. Shi an na farkon abin da muka yi. Na biyu, gwamnati ce to kowace local government sai an hitar da yaro 300 da za a ba training, saboda su kuma su kiyaye wannan unguwannin nasu. Saboda ko da muka je campaign, akwai ƙauyuka da yawa mutane ka ɗaukar bindiga su kare kansu, irin wannan bindiga halbaruga, saboda babu presence na shari'a, ba presence na police da komai, suke kare kansu. Sai gwamna ya ga to za a ɗauki mutum 300 kowace local government cikin local government 14, wayanda military da police da DSS cikin haɗin kansu za su ba su training, don ya zamanto cewa suna za su ba su horo, sai ya zamanto cewa suna iya kare wannan al'umma tasu gwargwadon hali. Don in dama ɓarawo ya san da ya shigo banza zai ɗauka zai zo, amma in ya san akwai wata katanga aƙalla da za ta ɗan iya hana abu, sai a yayi ƙoƙarin shi ma sai ya yi tunani ba zai iya zuwa yayi wannan abun ba. Na uku, gwamna ya ce to ba mu da kuɗi wanda za mu iya kula da wa'annan abubuwan, bari mu sai ya yi signing wani abu da ake ce ma Security Trust Fund Bill. Wannan abun da zai yi haɗa kai ce da masu kuɗin jihar Zamfara da na Najeriya ga baki ɗaya da ita gwamnati, kamar asusu, sai a rinka sa kuɗi ciki, saboda a samu ya zamanto cewa duk masu kula da rayuwar al'umma cikin jiha suna da motoci na response time. Ya zamanto cewa in wani ya kira ya ce ga wallahi barayi nan ta ƙauye kaza, ko ga barayi nan za su zo, ko muna tunanin wani matsala za ta faru, cikin lokaci kankani za a iya cimma wannan matsalar a shawo kanta. Kaga wa'anga abubuwan abu ne da ita jihar tana iya yi, tana iya ɗaukar nauyin su, constitutionally tana da wannan dama. Wa'anda kuma bamu da, za mu zo nan federal government mu nemi don Allah su ƙara ma sojojin nan yawa da suke jihar Zamfara. Sannan mu za mu tabbata duk in sojojin nan na zo, kamar yanzu yadda gwamna yake yi, yana ba su duk allowances nasu, motocinsu da servicing da tayu da komai, yana tabbata babu abunsu guda da ya rage, saboda su taimaka a yi ƙoƙari a yaƙi wannan al'amari. Sannan ta har gehen noma, saboda kowa sai ya zo cikin jihar Zamfara ya da ya ga dama, gwamna ya ce to duk wanda zai samu tallafi yanzu jihar Zamfara in na gehen noma ne, kamar yadda waccan tsohon gwamnati ta watsar da trillions of naira, amma har yanzu babu abin da aka gani a ƙasa. Sai aka ce to duk manoman mu za mu yi registering nasu, ya zama suna da C of O. Gona a jihar Zamfara tana da C of O ɗinta. Kaga wanga zai kawo mana sauƙin abubuwa guda biyu. Na farko, babu wani rikici tsakanin wani da wani akan hilin noma. Na biyu, ko da taimakon ne, suna ma iya kai wannan collateral na certificate nasu a kila microfinance bank ko wani wuri don su samu tallafi wanda za su iya noman su, daga baya su biya wannan bashushuka. Wayannan abubuwan su ne jiha take yi. Ita kuma federal government ita take da ƙarhin soja, ita take da ƙarhin jirage da za ta iya zuwa ta yaƙi mutanen. Saboda abin kunya ne ga ƙasa irin Najeriya ta population ɗin mutum ya miliyan 200, ta duk waɗannan kuɗi ma'adinai da ake cewa muna da wannan crude oil da muke da, in ka kalli duk 'yan majalisunmu da kowa manyan motocin da ake, a ce an kasa yaƙa wannan banditry da yake cikin jiha guda huɗu zuwa biyar na Najeriya, waɗanda ɗaiɗaikun mutane ne.
To amma wani abin da zan so in tambaye ka shine, idan a gwamnatin jiha ta gamsu cewa waɗannan matakan da ka bayyana.